أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Masu kallon masu girma, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shirin Gaskiya Hujjar Kowa da ke zo muku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa a daidai wannan lokaci. Kamar kullum, yau ma muna tare da babban bakonmu, wato Sheikh Junaidu Bello. Gafarta malam, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa.
Assalamu wa rahmatullahi, malam, sannu ku da zuwa.
Sannan ku da yawan. To masu kallon masu girma, idan ana bibiye da mu a zaman makinmu da suka gabata tare da malam, malam ya yi mana shimfiɗa akan rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma inda ta samu wannan matsayin da take da shi, inda har ta kai matsayin kasantuwarta shugabar matayen duniya baki ɗaya, wanda malam ya tabbatar mana wannan matsayin ba ta same shi ba ne kawai don kasantuwarta 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ta same shi ne sakamakon kyautata alaƙar ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hakan ko da a ce ba 'yar annabi ba ce za ta iya kaiwa ga wannan matsayi ɗin da ta samu. Inda malam daga bisani ya mana bayani ko ba da amsoshi akan wasu shubuhohi da akan iya bujurowa akan rayuwarta salamullahi alaiha, inda ya ba da amsa. Daga ciki akwai kasantuwarta muhaddatha, wato mala'iku suna mata magana ko ana mata wahayi, inda malam ya tabbatar mana yin wahayi ba shi ke lazumta mutum ya zama annabi ba, saboda akwai misalai da yawan gaske a cikin mutanen da suka gabata waɗanda an musu wahayi tare da cewa ba annabawa ba ne ba. To yau ma dai a kasance da mu tare da malam domin jin wani sako ya zo mana da shi. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد. Ina masu daraja waɗanda suke tare da mu a cikin wannan shiri kuma a cikin wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
Muna magana kan kinan abin nan tambayoyi kuma isarat, abubuwan da za a yi tattaunawa kai dangane da matsayi na Sayyida Zahra alaihi salam, wanda idan ba a manta ba mun shi fida a kai inda muka ambaci ayoyin Qur'ani masu daraja da suke magana akan Sayyida Zahra alaihi salam, da kuma lahajoji daban-daban suka faɗi matsayinta da lahajoji da sigogi daban-daban, wanda mai iya fahimta abubuwa daban-daban da suke nuna mana matsayi na manzila da makami na Sayyida Zahra a wajen Allah da kuma a wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka ma mun ga zartukan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan Sayyida Zahra alaihi salam. Duka wannan akan asasi ɗaya da muke tunana ta cewa asasin alaƙar Allah kuma asasin alaƙar manzon Allah da bawa shine me? Shine shi kima ɗin shi ta wanda yake ɗauke da ita ta ƙashin kanshi, wani nau'i na kamalan da yake da shi sakamakon alaƙar da yake da ita da Allah azza wa jal, akan asasin ilimin da ya mallaka, akan asasin tsarkin zuciyarsa da ikhlasinsa, akan asasi kuma ayyukan da yake aikata na gargaru da yake ba da gudunmawa wajen kammala ɗan adam a cikin duniya da kuma haƙƙaƙa hadafin da Allah ya halarci ɗan adam a kan shi.
Gaskiya ne.
Akan wannan muka fara asa tambayoyi da yawa wanda ake kawo da matsayin shifofi, kamar magana akan afdaliya ta Sayyida Zahra alaihi salam, wanda muka magana akan cewa abin da hadisin ma'aikin Allah cewa ita ce ta sayyidatu nisa'il alamin min al-awwalin wal akhirin, kuma ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, da magana akan cewa Sayyida Zahra mala'iku suna magana da ita. Shi ma muka magana akan wannan cewa ba wani abu ne sabo ba. Qur'ani ma ya tabbatar da cewa akwai wasu mutane wanda mala'iku suna magana da su. Akalla mun kawo mata guda uku: Sayyida Sara alaihi salam, Sayyida Maryam alaihi salam, kuma Sayyida Ummu Musa ala nabiyina wa alaihi wa alaihi salam. Duka sun ma Qur'ani ya tabbatar da cewa suna da matsayin da sun kai mala'iku suna magana da su.
Gaskiya ne.
So ɗaya daga cikin abubuwan da ake tattaunawa kuma aka sha tattaunawa a kai tsakanin musulmi dangane da Sayyida Zahra alaihi salam shine cewa abin ne matsayin 'ya'yanta, zuriyanta. Dangane da 'ya'yanta akwai tattaunawa wanda kuma yana alaƙa da Sayyida Zahra da alaihi salam. Akwai tambayoyi da yawa ko mu ce shifofi da ake tadawa kuma ake tattaunawa a cikin bahasoshi na ilimi da kuma tattaunawa tsakanin ƙungiyoyi akan cewa 'Ya'yan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, 'ya'yan Az-Zahra alaihi salam, 'ya'yan ma'aikin Allah ne ko ba 'ya'yan ma'aikin Allah ne ba? Sai mun sani cewa ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama a rayuwar shi ba abin nan bai bar 'ya'ya maza bayan shi ba. Wato kenan duk da ya haifi wasu 'ya'ya akan tattauna akan cewa 'ya'ya nawa ne su wanda ya samu ta hanyar Sayyida Khadija alaihi salam, amma dai 'ya'yansa ba su zo bayan shi ba.
Na'am.
Ɗa ɗaukan ce ɗiya guda kawai wadda ta wanzu bayan shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, shi wa Sayyida Zahra alaihi salam.
Salamullahi alaiha.
Wa ila duk wanda aka yi kafin ta ko kuma bayan ta, duka su sun yi wafati a lokacin rayuwar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sayyida Zainab ko kuma Ruqayya ko Ummu Kulsum da Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, wanda abin nan dan Sayyida Maryam al-Qibtiyya, Maryam al-Qibtiyya salamullahi alaiha, shi ma ya wafati a lokacin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda a lokacin da ya wafati ma, kamar da malamai ke ambata a cikin ruwayoyi cewa a lokacin rana ta yi husufi.
Na'am.
Sai mutane suka dinga yada maganganun cewa kila saboda mutuwan Ibrahim al-Mu'azzam, Ibrahim dan ma'aikin Allah, kila shi yasa bakin ciki ne yasa rana ta yi husufi a lokacin.
Na'am.
A lokacin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama sai yayi magana akan cewa rana da wata ayoyi ne kai cikin ayoyin Ubangiji, ba sa husufi saboda mutuwan wani ko saboda wani.
Na'am.
Haka wannan husufi su bai da alaka da mutuwan Sayyidina Ibrahim, wanda yake nuna ainihin wato kenan ikhlasi da kuma gaskiya ta ma'aikin Allah, saboda ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gano jagora na gaskiya.
Na'am.
Wanda yake shi muna da jagorori guda biyu. Muna da jagora intihaziyun, wanda su suna amfani da kowace irin dama da kowane irin yanayi domin su jama kansu, su jama mutane abin da kansu mutane, su jama kansu farin jini, su dawamar da ambatonsu a cikin al'umma. Shine da wani abu ya faru kawai sai su yi mi, sai a yi ƙoƙarin nuna cewa kamar kila saboda matsayin shi ne shi yasa wani abin ya faru.
Gaskiya
Wato ina so in ce inda ma'aikin Allah yana cikin abin nan sarakunan duniya.
Na'am.
Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha azilla. Wannan ɗaya daga cikin abin nan strategy na shugabanni in duniya, ko kuma amfani da ainihin matsayi da awon abin da ba su da shi, kamar Fir'auna, ana rabbukumul a'la.
Gaskiya ne.
To inda a ce ma'aikin Allah shugaban ne na duniya, duniya yake ba shi annabi ba ne ba. Lokacin da wannan abin ya faru, dan shi ya rasu.
Na'am.
Kuma sai aka ga wannan abin ya faru, an samu wani irin canji garibi a cikin duniya cewa rana ta yi kusufi. Da sai ya amfani, kuma jama'a sun fara ɗaukan cewa mi albarkacin saboda rasuwan ɗan shi ne duniya take ainihin Take juyayi da sauransu.
Har rana take taya shi baƙin ciki.
Da sai ya amfani da wannan cewa eh haka ne, domin ya ƙara kansa matsayi a cikin al'umma da kuma amma sai abadan ma'aikin Allah ba intihazi ba ne ba.
Domin ya ƙara tabbatar da matsayinsa. Ba wannan ne a gabansa.
Ba ya amfani da cewa ko shi irin haya ya amfani da ita domin jama kansa mutane, ko da ko aka atasin ƙarya ko aka atasin gaskiya, idan abin nan ko wace irin haya ko abadan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama shi ba irin wannan uslubi yake amfani da shi din ba.
Na'am. Na'am.
Daga sai yake ce musu rana da wata ayoyi ne kai daga cikin ayoyin Ubangiji, yaka idan irin wannan ya faru za ku yi sallar da sunan bai da alaƙa da ainihin mutuwa wani.
Na'am.
To a taƙaice dai duka zuriyar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama sun karewa na ba su wanzu ba abin nan bayan ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wanda kawai ya wanzu bayan ma'aikin Allah shine wa? Shine Sayyida Az-Zahra alaiha salam. Ita kaɗai ce kawai ta yi saura a cikin zuriyar ma'aikin Allah.
Salamullahi alaiha.
To jahiliya suna da wani al'ada wanda ba san wani al'adar ta yi ba san matsayin al'ada a cikin sauran al'ummomi ba, amma dai abin da muka sani kafin zuwan musulunci,
Na'am. Na'am.
al'ummomi da yawan gaske gaske mace ba ta da kima a wurinsu. Idan mutum ya koma cikin al'ummomi ne wanda hatta da al'ummomi da ake ganin cewa suna da ci gaba ta ɓangaren falsafa da fahimtar rayuwa, irin mutanen Greeks, mutanen Yunan da sauran al'ummomi daban-daban, balle kuma uwa wasu Larabawan da masu ba ta da wani ilimi ko na ci gaba kafin zuwa ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, mace ba ta da kima a wurinsu.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Su wani irin kallo suke ma mace, kawai suna kallon mace matsayin cewa wata mace wani abu ne kawai na babin lalura.
Gaskiya ne. Na'am.
Wato mace kawai abin da sex machine ne, wani abu kawai da kawai bayan buƙatar namiji.
Na'am.
Amma ita musiba ce, suna kamar ita musiba ce, ita sharri ce, ita abokin iblis ce da sauransu.
Ya salam.
Zaka hatta sauran haƙƙoƙa ba a kallon mace da ake kallon namiji a cikin abin da a cikin al'umma.
Na'am.
Zaka iske in kana karanta tarihin su da suke mu'amala da mace, wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, ana cewa wasu da cikin kabilun Larabawa idan aka haihu musu ɗaya mace sukan tona abin nan rami. Da bai irin alaƙa tsakanin bushiyar zuciyar mutum ta yadda zai iya ɗaukar abin nan ɗan shi, kuma musamman mace tana kuma tana jaririya ma, amma kuma ya haƙa rami a cikin ƙasa kuma ya turbuƙe ta.
Ya salam.
Qur'ani ma ya ishara akan wannan ma, wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu maswaddan wa huwa kazim. Idan aka yi ma ɗansu bishara cewa wani an haihu, to me aka samu? Sai aka yi masa bishara cewa mace aka haifa, sai huskarsa ta koma baƙi ƙirin cikin saboda damuwa.
Ya salam.
Yana cikin baƙin ciki da abin da ɓoye damuwa a cikin zuciyar shi. Ya tawara min al-qawm, Har ma bai masa a gan shi ma, duk abin kunya ce ma abin da an haifa mishi mace, sai dinga boyewa ma. Min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka musu bishara da shi.
Ya salam.
Sai ya fara tunani, a yumsikuhu ala hun, inda zai riƙe wannan jaririya haka na a wulakance, am yadussuhu fi turab, ko kuma zai haƙa rami ne ko ya rufe sa turbaya ya rufe ta. To ire-iren wannan shine alaƙar mace. Kawai wannan ya asali na kuma matsayin alaƙar mace a cikin Laraba a lokacin jahiliya, a lokacin cewa wani kaya ne wanda baya da kima. Har ma sai zama idan mutum ma ya samu mace a lokacin, tattaunawa ake yi akan cewa me zai da ita.
Na'am.
Zai riƙe tana a rayuwa abin a walakance domin abin kunya na gare shi, ko kuma zai sami haka ƙasa ya abin da ya rufe ta.
Ya salam.
Saboda me yasa ya kamsa wannan tunanin? Su a wurin su kawai kima ɗa shine me iya abin da zai iya kawo maka na material, na kayan duniya. Kuma a ɗabi'ance namiji shi ke da ƙarfin jiki, shi ke da ƙarfin shiga wurare da sauransu, ya iya kawo maka abubuwan duniya da sauransu.
Na'am. Gaskiya ne kam.
Mace kila ba ta da irin wannan ƙabiliyan a nasu tunani da sauransu, ba ta da wannan ƙarfin, ba ta da wannan ɗaka ɗin da sauransu.
Na'am. Ƙila in za a yi yaƙi zai fita ya kare ƙabilarsa da sauransu.
Ta haka suke kallon mace. To sai zama ɗaya daga cikin abubuwan da suke rattabawa akan wannan shi ne cewa ɗiyarka mace, dan mutum idan ya haɗa namiji, ɗan shi ɗan shi ne. Haka ma ƴaƴan ɗansa namiji, jikokinsa kenan, yana ƙirga su a matsayin ƴaƴan shi, suna intima'i zuwa gare shi.
Na'am. ‘Ya'yansa. Na'am. Na'am.
Haka za a ci misali wannan ɗan wane ne, shi kuma aka kakan mu wane, zai yi intima'i ma zuwa ga wannan kakan nasu, suna inti zuwa gidan kaka, abin alfahari.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda ɗayan ɗaya namiji ne. Haka shi maka shi ne ina alfahari da wa jikokinsa, su ma jikokin suna alfahari da kakansu.
Kakansa, na'am.
Amma idan ɗiya mace gare shi, wani ina ga maka aƙidar Larabawa a lokacin kafin zuwan musulunci, idan ɗiya mace gare shi, ƴaƴanta ba ƴaƴan shi ba ne, baya jin cewa ƴaƴan shi ne.
Gaskiya ne kam. Na'am. Tun jahiliya kafin zuwan musulunci. Mm. Na'am.
Alhali biologically alaka ta haihuwa, ta ɗabi'a, ta wannan shine cewa wannan ɗan namijin da shi ya haife shi da wannan ɗiyan duka alaƙar su biologically, wato kenan ta ɓangaren cewa dama ta wace hanya ake samun haihuwa shine kai maniyin ka ne da masu sperm ɗinka ne ake ɗauka ya haɗu da ƙwan mace, sai a sarrafa shi ya koma ɗa, kamar yadda ka tabbatacce.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne kam. Na'am, haka ne.
Wannan kuma ba bambanci, wannan maniyin da yake ake haɗa da ƙwai ya samu ɗa namiji, ko kuma ya haɗu da ƙwai a samu ɗa abin a samu ɗiya mace.
Na'am.
Zaka alaƙan wannan ɗan namijin ya zuwa gare ka kai uba shine alaƙan wannan yarinya ɗin, wannan macen ya zuwa gare ka, ba bambanci.
Gaskiya ne kam. Na'am. Dukkaninsu su biyun akwai wani ɓangare na jikinka a tattare da su.
Dukkaninsu nisba ɗinsu zuwa ga jinin ka ɗaya ne biologically.
Gaskiya ne kam.
Ba wai alaƙa da wannan ga mace ga jinin ka 50-50 ne ala abadan. Duka kamar da wannan ɗake ɗanka, wato ɓangaren ka ne aka ɗauko aka sarrafa shi, ita ma wannan yaron ita ma da yake ce naka ɓangare ne aka ɗauko aka sarrafa shi, bai da bambanci.
Mm.
Wato kamar hannun dama da hannun hagu ne.
Na'am.
Idan kake da alaƙa da wannan hannun haka, hannun dama, shi ma wannan hannun hagu haka yake da alaƙa da kai, ba bambanci a kai da sauransu.
Gaskiya ne, babu wani bambanci. Mm. Gaskiya ne kam.
Amma su suna bambantawa, suna da baiti da suke faɗa a cikin baitukan ɗinsu na waƙoƙin suna cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijal al-aba'idi.
Mm. Na'am.
Ƴaƴanmu su ne ƴaƴan ƴaƴanmu maza, amma su ƴaƴan ƴaƴanmu mata iyayensu su ne wasu, su ne su waye can wasu mazaje na daban.
Na'am. Na'am, ba mu ba.
Daga cikin abin da ke rattubuwa kuma wanda abin takeici, wannan aƙida ta shigo a cikin bayan ma'aikin Allah, wannan nazara ɗin, wannan kana da ake mamaci ya tasiri a cikin wurare daban-daban.
Na'am.
Daga ciki akwai me? Ɓangaren gado. Ɓangaren gado yana yake da wanda yake da yanayuka daban-daban da sauransu.
Na'am.
Daga ciki akwai wanda suka ce mata ta'asif. Ta'asif shine me? Idan mutum ya rasu ya bar ƴa mace ko kuma ya bar ɗa namiji, sai aka zo aka raba dukiya, misali muƙaddara kawai ɗa ne kawai gare shi, bai da ba iyaye da sauran sauran, ba wani abin da, amma yana da ɗa guda sai kuma sauran danginsa, baffansa, ɗiyan baffa, amma sai kuma ɗansa namiji guda misali kawai bari, ko kuma ɗayansa maza kawai da ya bari zalla, bai da mata.
Na'am. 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 Na'am.
Idan aka zo aka raba dukiya, aka yi raba da sauransu, aka raba dukiya, aka ba waye da sauran, aka raba dukiya, aka ba su nasu akan kasan da suke da shi fardan wanda aka kaddara musu, aka abin da aka kaddara musu, aka wanda Qur'ani ya abin nan ya ba su kason nasu da sauransu akai daidai yanayin da suke da shi.
Na'am. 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 Kowa ya ɗauki kason shi. Mm.
Idan wani abu ya rage na dukiyar da sauransu, sai an tattauna yanzu wannan abin da ya rage na dukiya wa za a ba shi? Dan da dama yanzu an ba su nasu kaso, yanzu sai ya zama wani abu ya rage a dukiya din. To sai su ce yanzu abin da a wannan abin da ya rage a dukiya wa za a ba shi? Ko dai a dawo musu mazan da shi, idan musu mazan da shi, saboda su ne suka fi cancanta da shi din, ta bin cewa su ne ulul arham.
Na'am. Su suka fi kusanci da shi. Mm.
Ko kuma ta'asib shine cewa idan akwai wani abin nan cikin danginsa, kamar ce baffansa misali namiji ko dan baffansa, sai a ɗauki wani dukin da rage a bashi, daidai idan suke magana abin a cikin fikihu.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma idan mace ce ya zama ya bari dole ya Ko mata ya bari da sauransu, wannan abin da rage ba za a ba su ba.
Na'am.
Sai dai a je a samu cikin dangin shi wannan baffa ɗin shi da su kuma ɗin ba sai a ba su ɗin, a maida musu abin da ya rage ɗin.
Na'am.
Ita ma baffa ɗin idan ya zama amma ce mace ce a bari goggo ce ba namiji ba, ba za a bata ba.
Ba namiji ba. Ya salam.
Saboda kawai tana mace. A kasa sai irin wannan aƙidar da sauran ya tasiri a kai. To sai zama irin wannan kallon ya zama tambayoyi da yawa akan cewa ba yake Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ko da ya tafi ya bar duniya bai bar kowa ba sai da Zahra alaihi salam.
Salamullahi alaihi.
Saboda kenan Al-Hasan da Hussein ƴaƴansa ne ko ba ƴaƴansa ba ne ba?
Gini akan wannan aƙidar da suke da ita.
Cikin zuriyarsu da za a iya cewa kenan zuriyar ma'aikin Allah ta wacce haya ta wanzu? Ta hanyar Al-Hasan da Hussein ko kuma a'a, saboda dama mace ba a kallon matsayin mace cewa jasar abin da wannan gada da ta nan zuriya take wanzuwa.
Na'am. Zuriyar mutum za ta ci gaba da gudana.
Wanda ya sa makiya suka dinga tada shubuhohi da sauransu akan cewa Hassan da Hussein ba ƴaƴan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba ne ba. Ba ƴaƴan wannan ɗaya daga cikin tambayoyi kenan, ba ƴaƴan manzo, ƴaƴan Sayyida Zahra, saboda ma ba zai yi ta ɓangaren uwa ba.
Na'am.
A yi intima'i za ga uba ba. Wannan aƙida ɗin musulunci ya yaƙe ta sosai gaske gaske. Kuma abin nan dalilai da yawa suna tabbatar da cewa banda ma da hankali akan cewa alaƙar ɗiya mace irin alaƙar namiji ne akan ka biologically kamar yadda ambata.
Na'am.
Banda wannan ma kuma ayoyi da hadisai da kuma ayoyi suna tabbatar da cewa Hassan da Hussein salamullahi alaihi ƴaƴan waye? Ƴaƴan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ne.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Misali kamar wannan ayin da muka karanta shekarun jiya ta yi kisa ɗin mubahala.
Na'am.
Nad'u abna'ana, ma'aikin Allah yake magana, nad'u abna'ana, ku zo mu kira ƴaƴanmu. Kuma ittifaqin babu wanda ya kira ƴan ba Hassan da Hussein salamullahi alaihi. Kenan abna'ana ne bi nassin Qur'ani mai girma.
Gaskiya ne. Na'am.
Banda wannan, banda hadisai da yawan gaske gaske da suka yi ta zuwa a cikin littattafai da ma'aikin Allah yake kira Al-Hasan da Hussein ibnaya, suna ce Al-Hasan da Hussein, Al-Hasan da Hussein bin nan ibnaya man ahabbu ma ahabbani.
Na'am.
Hassan da Hussein ƴaƴana ne, wanda ya so su zai so ni. Wa man abghadahuma wa man ahabbani ahabba Allah. Kuma wanda ya so ni Allah zai so shi. Idan shi wannan hadisi ne kina ya kira Hassan da Hussein matsayin ibnai, ƴaƴana.
Na'am.
Haka ma a wata riwaya kuma shi ma hazani ibnai, yani da Hassan da Hussein ce musu wa'annan ƴaƴana ne guda biyu, Al-Hasan da Hussein.
Na'am.
Allahumma inni uhibbuhuma, ya Allah ina son su su biyu ɗin nan. Allahumma fa ahibbuhuma wa ahibbu man yuhibbuhuma. Allah ka so su kuma ka so nake son su.
Allahu akbar.
Wanda ke sai ga wannan riwayoyi na kullu tafa ahli sunna, misali akwai al-Mustadrak na al-Hakim an-Naisaburi juz'i na 3 shafi na 166, akwai al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal juz'i na 2 shafi 288, hadisi mai namba 446.
Na'am.
Akwai ma abin da Tirmidhi cikin sunan da Tirmidhi juz'i na 5 shafi na 656, abin da al-Muttaqi al-Hindi a cikin Kanzul Ummal juz'i na 13 shafi na 105, haka ma Majma' az-Zawaid na al-Haythami juz'i na 9 shafi na 179, haka ma As-Sawa'iq al-Muhriqa na Ibn Hajar al-Haythami shafi na 191 shi ma ka riwaya ɗin nan.
Na'am.
Zakhair al-Uqba na Muhibbuddin al-Tabari shafi na 123, Sahih al-Bukhari shi ma ya kawo wannan riwaya din juz'i na 5 shafi na 100, shafi na 100 daidai.
Na'am.
Akwai Musnad at-Tayalisi shi ma ya kawo wannan riwaya din juz'i na 10 shafi 332. Akwai Usd al-Ghaba na Ibn al-Asir juz'i na 2 shafi na 12, duk sun kawo riwayan cewa ma'aikin Allah ya kira Hassan da Hussein cewa ibnaya, ƴaƴana ne.
Na'am. Na'am.
Ko kuma inna ibni hadha sayyid, kamar a cikin Sahih al-Bukhari inna bi Imam Hassan ya ce inna ibni hadha sayyid, wannan ɗan nawa shugaba ne. Kina Hassan da Hussein ɗan shi ne kina sarauta. To ba sai abin da ake so a kore ma ma'aikin Allah cewa baya da ƴaƴa, baya da zuriya.
Gaskiya ne kam. Na'am.
Abin da suke sassi kuma ban da wannan cewa ma ana jingina hujja ta gaba kuma akan cewa ana jingina ɗan mace zuwa ga kaka a ce ɗan shi ne da sauransu, ko da ko mace ce wasu ɗa. Shin Qur'ani mai girma cikin suratul An'am, lokacin da ake kawo labarin Ibrahim alaihi salam, irin bai wanda Allah ya mishi na zuriya da sauransu, sai dinga kawo zuriyan da ya bashi na annabawa.
Na'am. Na'am.
Annabawa cikin zuriyarsa akwai wani, akwai wani. Sai ya kawo Isa alaihi salam cikin zuriyar shi, yana cewa min zuriyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya, sai ce wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin.
Na'am. Na'am.
Sai ya kawo Isa a cikin zuriyar wa Ibrahim alaihi salam.
Allahu akbar. Annabi Ibrahim.
Alhali ta wace hanya ce Isa ke da intisabi ga Ibrahim? Ta hanyar mahaifiyar shi sai da Maryam alaihi salam.
Na'am.
Kina ana intima'i zuwa ga uba ta hanyar mace.
Na'am.
Kamar da su wa'annan suke intima'i zuwa ga Ibrahim ta hanyar abin nan, ko ta hanyar mahaifinsu, ko kuma ta hanyar mahaifi da mahaifiya. Shi kuma Isa yana intima'i zuwa ga wa? Ta hanyar Ibrahim, ta hanyar mahaifin shi.
Annabi Ibrahim ta hanyar mahaifiyarsa. Na'am.
Kinan me ba mamaki, saboda wannan yana cikin abin da lokacin ake tattauna tsakanin sarakuna suka kawo wannan tambayoyin ga imaman Ahlul Bait alaihi wasalam, cewa kuna da amincewa ku ƴaƴan ma'aikin Allah ne.
Na'am.
Ta wace hanya kuke da ainihin alaƙa da ma'aikin Allah? Ta hanyar uwa? Abu abin da tattauna tsakanin Imam Musa Kazim Da Haruna Rashid in ba manta ba, da kuma tattauna Imam Rida da Ma'mun, duka an kai irin wannan tattauna ce ta wuce hanya kuke cewa ku ƴaƴan ma'aikin Allah ne. Sai suka musu wannan aya din cewa ana intima'i saboda Ibrahim alaihi salam, ana abin nan cikin zuriyarsa akwai Isa, an ce yana cikin zuriyarsa, kuma Ibrahim alaihi salam, abin da Isa alaihi salam ta hanyar Sayyida Maryam alaihi salam ya intima'i, ya yi intisabi zuwa ga Ibrahim alaihi salam.
Gaskiya ne.
Abu na gaba da suke kawo daga cikin wanda ke ma shafi Sayyida Zahra alaihi salam, kuma tambaya a cewa me yasa kuke cewa wa'annan Ahlul Bait din alaihi wasalam, wanda muka matsayin su cewa suna da tsarki, suna da isma, su ne abna'ana, su ne nisa'ana, su ne anfusana, da kuma abin da wannan dalalat din da abin da sakonnin da wayannan ayan take ɗauke da su, wanda can abin da jalsin da ta gabata mai magana akai na abin da suka mallaka na ilimi da na nau'in kamala da na imani, har zama sun cancanci su ke cewa Allah azza wa jal wajen magana akan tauhidi da kare tauhidi da kira zaka tauhidi. Me yasa muka keɓance wannan al'amari akan zuriyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi, akan Ahlul Bait, akan ƴaƴan ma'aikin Allah? Ba ku ganin cewa wannan yana nufi kenan cewa yanzu an maida addini ya koma gado?
Gaskiya ne.
Kamar kenan abin da ke faruwa cikin gidajen sarakuna. Kawai in dai ka gaje sarauta, kana cikin gidan sarauta, kai ne kai cancanci ka zama sarki, ko da akwai wanda fika quality A waje wanda fika cancanta, ya fika kamala da sauransu, inda baya cikin gidan abin da gidan sarauta, baya da rabo akan wannan mulki da sauransu.
a waje. Sarauta ba zai taɓa zama sarki ba. Gaskiya ne.
Amma kana magana Malam Bahaushe yana cewa wai girman manza, dan talaka ya girma dan sarki, sada ba za ba shi sarauta ba ko da ya girme shi. To ba ku ganin cewa za ku mai da addini aka mai da kuma sarauta ya kuma gado?
Gaskiya ne.
Na taɓa karanta akwai wani littafi da wata baturiya ta rubuta, wadda da mata musulunta, sai ta rubuta littafi tana magana akan addini, tana da koyar da addini. Daga ciki sai ta kawo wannan magana akan cewa tana kawo magana fifiko akan mahangar Shi'a da kuma mahangar Ahlus Sunna akan jagoranci. Sai ta fassara shi da cewa jagoranci a mahangar Shi'a shine cewa sun mai da shi gado, gado na jini, wanda ba zuriyar ma'aikin Allah kawai ba baya gadon wannan abin. Na farko muna son mu ce na ɗaya ba haka ba ne ba. Jagoranci da imama ta addini bai da alaka da gado. Mun sha magana akan wani cewa ba saboda shi dama ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wannan matsayin da yake da shi na nubuwa, na risala, na wakiltar Allah azza wa jal, na jagoranci al'umma, wanda mun san cewa yana da ayyuka da yawa a cikin al'umma, wanda a sakamakon risala da shi da nubuwa da shi akwai ayyuka da yawa da yake da su a cikin al'umma, wanda saboda shi ne ma aka aiko su. Misali, daga cikin ayyukan ma'aikin Allah akwai tabligin sako, wa ba ala rasul idal balagh, ida saƙon ma'aikin Allah. Shi kaɗai ne kawai ke da haƙƙi yayi ya ida sakonsa, saboda wani bai san shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma daga cikin ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam akwai fassara saƙon da bayanin shi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nazzala ilayhim la'allahum yatadhakkarun. Kamar yadda a cikin suratul Nahl, hatta saƙon ma shi ma Allah ne ya koya mishi da kanshi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Da karanta Qur'ani, da tilawar Qur'ani da fassarar Qur'ani, duka Allah ne koya ma'aikin Allah. Akan asasin wannan, ɗaya daga cikin ayyukan ma'aikin Allah shine me? Gaya ma al'ummar Qur'ani, gaya ma gwanin fassarar Qur'ani, yin ba sharhin abin da ya zama cikin Qur'ani na ainihin aƙidoji da haƙiƙoƙi da fikirora a ciki da kuma dokoki da sauransu. Daga cikin ayyukan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a cikin al'umma shine me? Akwai rarraba kisa-kisai da kuma rigingimu wanda suke afkuwa a cikin al'umma da ma ɗabi'ance.
matsalolin da ke faruwa tsakanin mutane
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Kana da hakimiyya, hukuma, fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Kana da qada. Mimma qadayt wa yusallimu taslima. Wa inna ayyukan bayan wuce saboda shi ma'asum ne, manzo daga Allah azza wa jal, da izinin Allah azza wa jal. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Bayan wuce ma yake Allah wa zai wannan ayyuka? Ba dan adam yana buƙata wa ayyukan kuma ya buƙata.
Yana buƙata.
Ko kuma ce a dunkule, Dan adam yana buƙata annabi bayan bashi.
matuƙar yana raye kan.
Dan adam da ke buƙata annabi, aiko annabi, shine kawai dan adam da yake rayuwa a lokacin manzon Allah, ko kuma dan adam da yake dinga rayuwa har bayan ma'aikin Allah? Ma'ana a dunkule ta bata siga ta uku, ma'aikin Allah manzo ne kai a cikin al'ummar da suka yi lokaci da shi, ko manzo ne har gare mu mu ƴan adam da muke a bayan shi?
Ɗabi'atan wanda yake har bayan ma'aikin Allah. Manzo ne shi ga al'umma baki ɗaya.
Manzo Allah manzo ne. Ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a alladhi lahu mulku samawati wal ard li'anzirakum wa uhiya ilayya hadha, cikin suratul An'am, wa uhiya ilayya hadha alquran li'anzirakum bihi wa man balagh huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin wa akharina lamma yalhaqu bihim.
Dukkan wanda za su biyo bayansa.
Daga manzo Allah ba manzo ne kawai na al'ummar lokacin shi ba, hatta al'ummar da za su zo bayan shi. Ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, ma'aikin Allah zai dinga wanzuwa har koyaushe? Ma'ana zai dinga wanzuwa ya ta rayuwa, al'umma su dinga wucewa har ya kawo lokacin mu? Manzo Allah zai dinga damuwa a cikin al'umma ba, saboda shi bashar ne.
Na'am, so gafarta malam, ana mana ishara mun je gabar da za mu je hutu. Masu kallon masu girma, mun zo gabar da za mu je hutu na lokaci, a dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri na Gaskiya Hujjar Kowa. Allah gafarta malam, barkanku da dawowa. Kun koro bayani kuma sai lokaci ya cin mana, da fatan za a ɗora daga inda aka tsaya. Bismillah.
Muna magana akan abin da tambaya akan cewa me yasa muke da awon cewa abin nan jagoranci al'umma ta ɓangaren addini gadon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko in ce gadon ayyukan ma'aikin Allah. Me yasa muka ce wanda kawai yake cancanci ya zama ya hau wannan kujera din su ne ƴaƴan Sayyida Zahra, ko mu ce ƴaƴan manzon Allah ta Sayyida Zahra alaihi salam?
Na'am.
Muka ce wannan ba da kuke fassarawa ba ne ba. Kujerar ma'aikin Allah ba ta alaka da jini. Hatta shi ma'aikin Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cancanta ta sa ya zama wannan kujera din.
Na'am.
Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shine fi sanin inda ya dace ya sanya saƙon sa, ya sanya mazancin shi, saboda Allah zaɓe yake yi.
Na'am.
Allahu yasfafi min al mala'ikati rusulan wa minan nas.
Na'am.
Allah shi yake zaɓe da kansa daga cikin mutane, daga cikin mala'iku da kuma mutane wanda ce zaman manzo. Manzo kana buƙatar ka samu wani nau'i na kamala, kana da wani nau'i na kabiliya na alaka da Allah azza wa jal.
Na'am.
Wannan alaka da za ta mi ka cancanci ka zama mai ka zama manzo a wajen daga Allah azza wa jal.
Na'am.
Ba kowane bawa yake zama manzo din musulun so ba. Cancanta wato kina akwai wasu quality inda yake da shi manzo na ruhinsa sallallahu alaihi wa zuciyarsa da ruhinsa da kamar da yake ɗauke da ita yasa ya zama mai ya cancanci zama manzo daga wajen Allah.
Na'am.
Shi sa za ga ayoyin da suke magana akan annabi wani lokaci sai ga suna magana akan ubudiyya ne. Misali cikin suratul Furqan da Allah ke magana akan sauko da al-Furqan Qur'ani akan ma'aikin Allah, me Allah ya ce? Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi. Bai ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala rasuli ko ala nabiyhi ba.
Na'am.
Sai ce ya saukar da furqan akan bawansa, saboda hatta risala din da nubuwa din da sakan Qur'ani sakamakon da nemi cewa ma'aikin Allah ya hau wani mataki na bauta ga Allah azza wa jal, ya cancanci zama annabi, ya cancanci zama manzo, ya cancanci zama Qur'ani yana a hannun shi.
Na'am.
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab fi suratul Kahf wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya ta tabbata ga Allah ga wanda ya saka bawan, sai ce ala abdihi, bai ce ala nabihi ba, bai ce ala rasulihi ba. Haka ma wacce sura din ma cikin suratul Isra ko subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid alladhi aqsa linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Cewa ma'aiki Allah ay Isra'ila shi ce asra bi abdihi, sada ubudiyya ta kai mi ya ce ce ai Isra'ila shi. Duka ire-ire wannan ayoyi, wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alaihi libada afara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Ire-ire wannan cikin cewa ma'aikin Allah ubudiyya ya taka sai ce zan ya ce zan ma'aikin Allah. To tambaya da muka ce aikin ma'aiki idan da dama su al'ummar suka gabata akwai annabawa, lokaci bayan lokaci ana akwai annabawa. To amma muna itiqadin cewa ma'aikin Allah shine annabin ƙarshe.
Na'am.
Kuma dan adam in ya dan adam ne yana buƙatar annabi.
Gaskiya ne kan.
Saboda kasawan shi da iyakan shi, yana da iyaka a iya abin da ya mallaka na kamaloli, a iya abin da ya mallaka na ilimi da wasa'il da sauransu, sai yana buƙatar ainihin murshidi, murabbi, wanda zai gwada mishi ya samu ya iya kammala shi akai.
Gaskiya ne.
Ma'aikin Allah shine shugaban annabawa, shine kuma ƙarshen annaba ga baki ɗaya, ba annabi bayan shi ɗaya. Sannan ma'aikin Allah ba da zai dinga a cikin mu ba.
Gaskiya ne.
A ce dinga zama ko wanda al'umma su wuce kullum yana na raye da sauransu, abadan.
Zai rayu ne kamar sauran mutane.
Shi bashar ne, bashar ne, shi mutum ne. Zaka dokokin duniya suna tafiya akan shi.
Gaskiya ne.
Daga cikin dokokin duniya akwai me? Yana cin abinci.
Na'am.
Daga cikin dokokin duniya zai iya tsufa. Daga cikin dokokin duniya me? Zai rasu. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Kafin ka ba mu siya ma wani mutum bai dinga dawoma a cikin duniya ba. Daga ma'aikin Allah ba zai dinga dawoma ba. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ki zaka rasu, kuma mutum sauran bai za su rasu da sauransu.
Gaskiya.
To tambaya, wayannan ayyukan da ma'aikin Allah ke na tabligi, fassarar Qur'ani ga al'umma, bayanin saƙon Allah ga al'umma, rarraba kisa-kisai, hukunci tsakanin al'umma, wayannan ayyuka din wanda da ke buƙata na lokacin ma'aikin Allah.
Na'am.
Dan adam inda zai zo bayan ma'aikin Allah yana buƙata gare su kuma baya buƙata gare su? Yana buƙata da su.
Gaskiya ne.
In dai dan adam ne yana buƙata annabi.
Na'am.
To tambaya, dan annabi ba zai yi yanzu ba, bayan wucewar ma'aikin Allah za a aiko wani annabi ne a da kuma ba wani annabi bayan ma'aikin Allah?
Tunda min imani shine
Maka shine ƙarshen annaba. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin.
Na'am.
Shine cika muku annabawa. To kenan mu ya za mu yi gina a yanzu? Za mu zama abin nan bishari a farsa, abin nan zama abin nan babu da haya kenan, murɗi kenan, ba mu san za mu yi ba. Dole ba zai yi ba. Allah ba zai yi Allah ya ƙyale mu ba.
Shine cewa wannan kujerar ma'aikin Allah dole akwai wanda zai hau kanta, shine jagoranci, shine imama.
Wanda zai ci gaba da aikin da yake.
Amma shi ma wanda kada kuma ci abin da sa ma'aikin Allah ya hau wannan kujera din ta Allah azza wa jalla ya aiki, saboda zaman sa ma'sum. Ilimin sa daga Allah yake, baya kuskure, musaddad daga Allah azza wa jalla. Shi yasa ma aikin sa zai ma yayi daidai, ya dace ya dace 100% saboda Allah ke tasdirin sa.
da abin da Allah yake so. Gaskiya ne.
Duk wanda zai hau wannan kujera ya irin wannan aikin, dole zama shi ma ya mallaki wa'annan sharuɗa din.
Gaskiya ne.
Ya mallaki wa'annan sifofin na isma, kariya, baya kuskure wajen bayanin wannan hukunce hukuncin da mai zai ɗauko ayin Qur'ani ya karanta, amma akwai ihtimal cewa kila akwai yawan abin da ya karanta ya fassara daidai ne, yana ma yana tsammani ko yana zato, ko da ko yana da yaƙini, tunda yaƙinin sa ba dole zama dace da abin da ke wajen Allah azza wa jalla.
Gaskiya ne.
Zai yi zama fassara aya ko ya kawo hukunci ko ya kawo fatawa ta iya dacewa da abin da Allah ke so, ta iya dacewa da bayanin manzo Allah, kuma zai iya kuskure, kowa ya mutum da sauransu.
In dai ba masu
Muna buƙatar wannan idan da Qur'ani ya fassara aya, ya ja wannan aya da ya fassara, ya zama fassarar da yi haka ma yake Allah ya fassara. Haka kuma Allah yake nufi. Duk wani sharhin da zai yi da tafsiri da shi ma haka Allah yake nufi, wanda baya kuskure, baya ishtibahi a cikin wannan. Su shine kawai cancanci me ya hau wannan kujera. Tambaya ta uku, wane ne zai iya gano wani irin wannan mutum wanda ya fi kowa ilimin saƙon da kuma ilimin sa ya dace da abin da ke a wajen Allah azza wa jal, kuma baya kuskure a wajen fassara din?
A cikin mutane?
Ni da kai ba za mu iya ganowa ba. Za mu iya gano kila wasu sifofi na zahirin mutum,
Gaskiya ne. amma ba mu san batininsa ba.
Na zahiri kila mutum mai tsoron Allah ne, mai bauta zahiran, amma zuciyar shi, takawun shi, ikhlasin shi, ilimin shi, isma din shi, wannan ba za mu iya gano ba, gaibi ne.
Za mu iya sani ba.
Wanda kawai zai iya gano wannan shine alimul ghaib, shine Allah azza wa jal. Kenan imami yana buƙatar a yi ta'ayinin sa a ayyana shi daga Allah azza wa jal.
daga Allah subhanahu wa ta'ala.
To tambaya, a cikin al'umma ma'aikin Allah ba Allah ya ayyana wanda suke da irin wannan sifofin a itiqadin mu kuma da dalilai daban-daban Ahlul Bait alaihim wassalam?
Gaskiya ne.
Saboda ayatul tauhid da ba karanta da ayatul mubahala da ayatul mawadda da hadisai daban-daban na hadisi istiqalain, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma la tadillu ba'di, na bari a cikin ku abin da idan kuka yi riko da shi har abada ba ku bacewa bayana, shine kitaballahu wa itrati ahli baiti, littafin Allah da kuma tsatsona ƴaƴan gidana. Kenan zuriyar ma'aikin Allah, Ahlul Bait alaihim wassalam, ba sun sami wannan matsayin ne ba kawai da suna jini ma'aikin Allah ba ne ba, ba gado ba ne ba. Bai da alaka da gado. Ko da a ce Sayyida Zahra, ko da a ce Hassan da Hussein, ko da a ce Imam Ali alaihi wasalam sun fito daga wani gida ne, daga wani family ne, inda suna da ɗauke da wa'annan qualities in da wa'annan sharaɗin da wa'annan sifofin, su suke cece su zama maka nan jagorori bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma tambayar da zaka shirya cewa meye hikima da Allah ya sayi imama a cikin zuriya dan ma'aikin Allah, shi a tambayar da kai ma ba gado ba ne ba. Ba mu yi itikadin cewa Hassan da Hussein ko Imam Ali sun cancanci su zama jagorori bayan ma'aikin Allah don kawai suna jinin ma'aikin Allah ba ne ba. Don al'amuran addini bai da alaka da jini ko gado. Addini da ma kayan Allah ne.
Gaskiya ne.
Ba kayan kowa da kowa ba ne ba, bai da alaka da jini. In attabi'u illa ma yuha ilayya jama'a, ba na bin komai sai abin da aka min wahayi. Dake wannan yana alaka da Allah azza wajal. Shi kuma alaka da Allah azza wajal ba ta hanyar jini ake yin ta ba, kamar da mun karanta ayoyi a cikin baya cewa abin da alaka ta jini ko ta dukiya ko ta matsayi ba ta da kima a wajen Allah.
Gaskiya ne.
Da shi a wajen Allah kowa da kowa matsayin bawa yake a wurin shi.
Gaskiya ne.
Kuma kowa da kowa zai koma ma Allah matsayin bawa. Shi kawai mai kai ma Allah shine kai ka aikata abin da Allah yake buƙata ko baka aikata ba. Shine kawai alaka tsakanin bawa da Allah azza wa jal. Amma kai dan wani ne, ba ruwa Allah da wannan. Fa idza khushira nas fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Bal ma zaka daga takan ma kakkatsa take yi ma.
Gaskiya ne.
A ran kiyama. Baba Kowa gudun wani yake ma ba ma zai in zai samu ma uba ma zai so ya samu ƴaƴansa ma ya ba su ma ya fanshi kanshi.
Kowa yana ta kansa.
Ya waddu al-mujrimu law yaftari min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa abihi wa ummihi wa akhi sha'ir da sauran bai fil mar'u min abi da sauransu da sauransu. Alaka kawai shine alaka da Allah azza wa jal. To tambaya, amma me yasa Allah ya zama su wa'annan zuriya da wa'annan Ahlul Bait su ne kawai suke da wa'annan sharuɗa din? Me yasa suka zo a cikin zuriyar ma'aikin Allah, ba a samu a cikin sahabbansa ba, ba a samu a cikin wasu al'umma daban da sauransu ba? Sai mu ce akwai dalilai da yawan gasan gaske. Na ɗaya, da cewa a dunkule ba dole mu san meye illa dalili. Kowane abu da Allah azza wa jalla yayi akwai dalili a kan shi. Saboda Allah Hakim ne. Hakim shine waye baya aiki babu dalili, baya aiki babu manufa, baya aiki babu dalilin zai sai akwai aiki ne abin da dalili na hikima wanda ina za a gaya ma za a gane cewa lalle wannan aikin da yayi haka dace aiki da ma.
Idan aka yi aka san haka zai haifar da matsala.
Shine ma'anar Hakim, mai hikima, yake aza abu a mahallin shi. Sai dai ba dole idan ya aiki ne ya gane ba.
Saboda hankalin haddadadde ne, ba komai zai iya
Ba dole ba, saboda ilimin sa, Abin da yake da shi da su ya fi nawa faɗi nesa ba kusa ba. Ba lallai idan ya abu iya gane me hikimar da ya sa ya wani abu ba.
Wannan ba Allah ba ma, har manya-manyan mutane waɗanda suke da zurfin tunani sukan iya ɗaukar wani matakin wanda mu za mu kalle shi a matsayin kuskure, amma baɗininsa yana ɗauke da hikima.
Zaka dole ba lallai magana me yasa Allah ya, me dalilin da yasa kada a musunci akwai dalili ko da hikima da yasa ya zama Ahlul Bait alaihi salam da kuma sauran annaba sun suka wuce, sun mai sun ne suka zama annabawa ne bai zan annabi ba. Sai da wannan tambaya din zaka iska sun shayanta al'ummi daban-daban. Me yasa aka ba wani nubuwa, aka ba shi risala, a halin shi ba da dukiya? Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Me yasa ga manyan manyan mutane ba su ba su Qur'ani ba? Tambayi Qurayshawa. Laula unzila hadha al-Qur'an ala rajulin min al-qaryatayn azim. Irin manyan manyan mutane a cikin manyan manyan alƙaryu, Ɗaifa ko Makka, sai kai ma'aikin Allah ya yi maraya aka ba. Ubangiji na musu yarda akan cewa dama ku ne, dama ma'aunayin tantance mutane da cancantar matsayi a hannunku yake ko a hannuna yake ne Allah? Ahum yaqsimuna rahmat rabbik? Dama su ne suke rarraba rahama Ubangiji, ko ni ne nake raba da kaina? Ni nake rabawa, na san wani ya cancanci kaso kaza, wani ya cancanci kaso kaza da sauransu. Hatta al'amuran duniya ma mu ne muka rarraba da sauransu. Haka ma al'amuran na ma'anawiyat ma a hannun mu yake. Amma ta hanyar bibiyan Qur'ani mai girma za mu ga isharori akan cewa akwai dalilai, ko da ko za mu fici dalilai a dunkule. Da Allah ya sa isa yin imama akan zuriya ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Na ɗaya, muna son mu ce na ɗaya, sanya jagoranci ko kuma wani matsayi na Ubangiji, makam ilahi kamar nubuwa ko risala ko imama a cikin zuriyar wani, ba abu ne wanda yake al'abin nan ba ko abu ba, ba ma'aikin Allah aka fara ba. Me yasa ya zama abin surutu duk mun ce abin da zuriyar ma'aikin Allah, imama tana cikin su ne bayan ma'aikin Allah, jagoranci addini da bayan ma'aikin Allah yana a cikin zuriyar Fatima alaihi salam?
Salamullahi alaiha.
Me yasa ya zama abin rigima? Alhali ba wani abu ne sabo, kuma kusa kada a ce sunna Allah azza wajal haka ta saba. Dukkanin zuriya suka abin nan annabawa suka zo manzanni wanda su ne suke da babban matsayi a wurin a cikin addini, sun zo ne a cikin zuriya wasu annabawa. Ba wani annabi wanda ba cikin zuriya wata annabi zai wahala ga suka isa Qur'ani. Misali annabi Nuhu alaihi salam, wanda suka kiran shi abin da Adamu Sani. Shine Adam na biyu, saboda zuriyarsa ita ta wanzu. Yana cewa waja'alna zuriyatahu humul baqin. Mun sayi zuriyar Nuh su ne suka yi wanzu a cikin abin a cikin doron ƙasa da sauransu. A cikin sai Allah na cewa wa min shi'ati wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Daga cikin shi'a din Nuh alaihi salam akwai Ibrahim alaihi salam. Ibrahim alaihi salam sakamakon jarabawan da ya samu a wajen Allah da alaƙarsa da Allah azza wa jal da kamalar da ya samu, ya ce dukkanin jarabawan da aka yi mishi, wa idh ibtala Ibrahim rabbahu, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Ka tuna lokacin da ainihin Ubangiji Ibrahim ya jarabci Ibrahim da wasu kalmomi, kuma sai ya cika wannan kalmomi, ya cika wannan jarabawan da sauransu, jarabawa da nau'i daban-daban da sauransu. Cikin jarabawa da aka yi mishi akwai mai umarnin yanka ɗansa. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin innahu min inna hadha lahuwal bala, in ji Allah, lahuwal bala wal mubin. Cewa ya yanka ɗansa bayan ɗansa ya girma da sauransu, kuma ba shi ma ya tsufa a lokacin, wannan babban jarabawa ce bayyananniya. Ibrahim ya tsallake wannan jarabawa din, ya miƙa wuya ga al'amuran Allah azza wa jalla. Falamma aslama, ya ce wannan jarabawa din, magana gina Ka'aba, ga 'ya'yansa a cikin saharan Makka babu ruwa, aka ce aje su a wurin. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri zi zar' inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu salah faj'al af'idatan min nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun, kamar da zaka ce sura Ibrahim. To bace wannan jarabawan da sai Allah ya bashi matsayi mai na imama. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, zan siya ka jagora abin koyi ga mutane. Ibrahim ya ce alaihi salam, sai ya tambaya ce wa min zuriyati? Irin wannan imama ɗin, irin wannan matsayi na jagorancin Allah, Allah ka sa shi a cikin zuriyata, zan saba a cikin zuriyata. Sai Allah ya bashi formula. Qala la yanalu ahdi zalimin. Azzalimai ba su samu, kuma alƙawari na baya samu azzalimai. Imama ahdullah ne, tsakanin Allah ne, Allah yake zaɓi abin da yake a hannun Allah. Wannan alƙawarin baya samu azzalimi. Ma'ana a cikin zuriya ɗinka za a iya samu azzalimi a cikin su, za a iya samu wanda ba azzalimai ba. Azzalimai a cikin zuriya ɗinka ba za su samu ba.
Ba su samu wannan matsayin.
Kenan imama bai ta alaka da zaman ka zuriya, yana alaka da Cancanta.
zuriya ba ne. Kasantuwarka ba azzalimi
Wa illa inda ku a ce ba cancanta ba ne ba, su ma wa'annan azzalima a cikin zuriya Ibrahim, su ma zuriya Ibrahim ne ba logically. A ba su cancanta ba. Allah na cewa mun cikin suratul Safat aya ta 113 in ba manta ba, yana cewa min zuriyatihi muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. A cikin zuriyar Ibrahim akwai muhsin, Mai kyautatawa, kuma akwai zalimun li nafsihi mubin, wanda ke zalunta kawo kanshi kuma mun bayyana zaluncin ba. A cikin wa'annan wa ake ba imama? Yana cewa la yanalu ahadi zalimin. Alƙawari na bai samu azzalimi. Bari mu karanta maka abin da su zuriya ɗin Ibrahim, za mu gani su waye zuriya ɗin Ibrahim wanda suke da ahadin a cikin su. Daga cikin dalilin da ke sa Allah, wanda akan shi ne Allah ya zaɓi zuriya Ibrahim kuma ya zaɓi zuriyar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, inna Allah safa Adam wa Nuhan wa ali Ibrahim wa ali Imran ala alamin. Wanda ali Ibrahim akwai ma'aikin Allah na cikin ali Ibrahim, hada an yana ciki da ahlul bait suna cikin ali Ibrahim. Allah ya zaɓi su alal alamin, sai ce zuriyatan ba'daha min ba'd. Wannan zuriya din sashe su daga sashe ne. Abin da yasa aka zaɓi wancan zuriya din ta zama ta cancanci a wata matsayin, shi ma akwai irin wannan sifofin da irin wannan sharuɗa a cikin zuriya din na baya. To sun yi kama da jininsu a itikadi, sun yi kama da jininsu mi a kamala, sun yi kama da jininsu mi a siffofin da suke. Duk wanda ya kama ya samu wannan siffofin ya cancanci samu wannan matsayin na istifa na imama. To daga cikin me na ɗaya shine me akwai ɗibatun nasha'a. Abin da ke sa Allah ya zama a cikin zuriya ɗin Ibrahim alayhi salam aka sa da kuma zuriya ɗin ma'aikin Allah aka samu jagoranci shine ɗibatun nasha'a. Kowane abu daga cikin abin da ke taka rawa a cikin tarbiyyar ɗin ɗan adam akwai abubuwa daban-daban. Daga ciki akwai abin da suka ce al'amil warasi ko al'amil bai'i. Al'amil warasi shine cewa gida, family, da uba da uwa suna da tasiri akan me, akan ɗa, akan kowane shakhsiyan yaro. Daidai tarbiyya da kuma tsarkin mai uwaye da tarbiyyar gidan da ya taso da biya environment da ya taso da sauran, sai dai me wannan zai iya bashi sauƙi, duk da cewa wannan bai shi da adam zaɓi fa don ana iya samu da adam ya taso a cikin gida na gari, na gari, abin da iyaye na gari, a cikin environment na gari, kuma ya zama mai, kuma ya zama lalatacce. Wannan zai iya yiwa saboda dama bai abin da adam ba mujbar ba ne ba, yana da yanci, yana da zaɓi. Amma dai lokacin da ake so a yi tarbiyyar ɗan adam, ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa, agents da ke taimakawa tarbiyyarsa, akwai me, akwai gida na gari, tsiro na gari, iyaye na gari, amir abin nan da tsiro na gari, yanayi na gari da sauransu. Iyaye na gari sukan taimaka wajen a samu mai ɗa na gari. Zaka je dai kama da uwaye, daidai me, daidai samun yanayi na abin da na intajin na samar da 'ya'ya na gari.
Gaskiya ne.
Wanda suka fi kowa sa abin da nagarta a cikin tsarki da ake iya samun zuriya ta gari a ciki su ne wa? Su ne annabawa alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Allah na cewa cikin suratul A'raf aya 58, wal yana ba da ka'ida. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi. Ƙasa, gari mai kyau mai tsarki, ƙasa wadda take mai kyau, mai kyau noma, wadda ba ta da matsala a cikin abin da yashinta da sauransu, tsiranta ya yake hitowa ne, yake hito kyakkyawa cikin kamala da izinin ubangijin shi, saboda ƙasan take taimaka mishi. Amma kada ya samu iri mai kyau, iri ne mai kyau, sai ka samu wata ƙasa mara kyau, sai ka shuka a wurin, me zai faru?
Zai zama mara kyau.
Ba za a samu abin da wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Amma ƙasa wadda take bata da kyawu, tsiran da ke cikinta baya fitowa sai da kyar, ko kuma ya fito baya da amfani.
Ba kuma za a samu abin da ake so ba.
Ba za a samu abin da ake so a cikin shi ba. Wannan misali ne Allah ke bugawa. Haka ma 'ya'ya, kowane irin abin da ɗayyib ne, abin da zai intaje shine mai kinya ɗayyib. 'Ya'ya, uba, iyaye nagari, me zai fito a cikin su?
'Ya'ya nagari.
'Ya'ya nagari, daidai daidai zama su ɗayyib.
Saboda haka ne in mutum zai aure ake masa shawara da ya duba
Idan ina cikin gidan annabi, idan ina so ya zama nagari, na fi samun dama saboda yanzu annabi ne nake a hannun shi.
Gaskiya ne.
Daga dama idan ana so a samu wasu mutane a yi tarbiyyar su su zama sun cancanci zama imamai a cikin gidan Annabi Ibrahim da kuma gidan wani mutum salihi wanda ba annabi ba, a ina fice mace ya cancanta, ina ke sama a juwa yanayi? A gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan ɗaya cikin dalili na ɗibatun nasha. Na biyu, itiqadi sahihi. Wato mutum da ke da fikira mai kyau, aƙida mai kyau, gidan da yake akwai aƙida mai kyau, ta fi intaji mutum mai kyau, ta fi intaji mutum da ke samun kamala, ya samu damar kaiwa zuwa kamala, bisa ga mutum da ke da aƙida wanda ke da mara kyau ce, wanda take aida bata tashi da ainihin waƙi ba, ko da ko shi akan kanan kashi na ƙwarai ne abin da don saboda ana isa mutum a ɗabi'un shi na ƙwarai da sauransu, a mu'amalarsa ta ƙwarai shi, amma a tunanin shi ba na ƙwarai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Gidan da yake akwai tunani na ƙwarai, dan aka fi samun dama a yi intajin wasu al'umma, a yi intajin wasu ɗaiɗaikun mutane masu aƙidan ƙwarai. Allah na cewa masal kalimatin tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha thabit wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, a cikin suratul Ibrahim. Misalin ƙasa, misalin kalma aƙida ta ƙwarai mai kyawu, kai misali itaciya ce ta ƙwarai, asalinta tabbatacce ne, asluha thabit. Zaka dinna tana da wuri mai kyau, Tana tabbatuwa, me zai faru? Za ta dinga ba da 'ya'yan marmari masu kyawu ko da yaushe, kullu hainin bi idni rabbiha. Kullum ruwa baya katse mata, ƙasa baya, iska baya katse mata, ƙasan wuri mai kyau ne da sauransu. Daga kullum za ta dinga mene? Ba da samarat mai tu'ti ukulaha kullu hainin bi idni rabbiha. Akasin wanda ke ba haka ba. Wa masalu shajaratin khabisatin aw masalu kalmatin khabisa, sai ce me? Ka shajaratin khabisa ijtussat min fawqil ard ma laha min qarar. Haka ma a gidan annaba, a gidajen annaba alaihi wasallam, gidajen nan mai tabbatattun gidaje akan kalma tayyiba da ake iya intaje mutane na gari. Daga ciki akwai mai cewa asar na cijoji da asali yakan bambanta, kowa yana kuma zuwa ga asalin shi ne.
Gaskiya ne.
Abin da ke ɗayyib ne dama ɗabi'anci mai zai intajin shi shine ɗayyib. Abin da ke dama ɗayyib ne dama yana kuma zuwa ga asalin shi shine ɗayyib.
Gaskiya ne.
Tsarkakakke abu yana kuma zuwa ga waye? Tsarkakakke abu.
Sarki.
Mummunan abu yana kuma zuwa ga waye? Zuwa ga mummunan abu. Al-khabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibin والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. طيب dama yana ke komawa ne zuwa ga tayyib. Sada ma asalin su ɗaya ne suke komawa. Cikin wannan sura yana cewa la yamizallahu al-khabisa min at-tayyib, saboda Allah ya tantance tsakanin khabis da tayyib. Ko da a nan duniya sun rabu, amma ƙarshe ko zai koma asalin shi ne. Fa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd, sai ya sanya khabis sashe sa kan sashi. Dama turku mai asalin su khabis, fa yadkumahu jami'an fa yaj'aluhu fi jahannam. Zaka dama kenan ɗabi yana kuma zuwa ga tayyib. To wannan zaɓen da Allah ya ma Ahlul Bait alaihi wasalam, zuriya Ibrahim, bai da alaƙa da jini, amma yana da alaƙa da dalilai daban-daban suke taimakawa cewa idan za a samar da wani annabi ko wani imami ko wani waliyi a irin nan wannan gidan, a hannun irin wannan bawa ɗin da yake da irin wannan itikadi, yake da irin wannan kamala na imani, nan ne ya fi cancanta me a samar da irin wannan tarbiyya da irin wannan mutum bisa ga a wani gidan da ba wani gidan ba.
Na'am. Wato ita alaƙa ta jini ɗin kawai tana taimaka ma mutum ne gurin zamansa mutumin kirki da kuma kaiwa matsayin da Allah zai zaɓe shi.
A wajen Allah hai mahaice Hai cancanci ya samu wannan matsayin na imama ko kuma ya samu wannan matsayin na abin nan na a zama annabi ko kuma wani matsayi da Allah ke so ya bashi da aiki da sauransu.
Yawa, ya zama imami.
Zaka iske ma in ka koma ma cikin Qur'ani ma, idan yana magana akan zuriya, za Qur'ani da wace kalma yake amfani da ita cikin zuriya din Ibrahim da ya zaba annabawa? Sai ce istifa ko ishtiba ko hidaya.
Gaskiya ne.
Misali, inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim. Istifa, ya zaɓe su. Wa ala Imran ala alamin, zaɓe su yake, sai ce zuriyatan ba'daha. Wannan zuriyatan ba'daha, wannan bil fataha kaman hal ne an abin da anahu. Ma'ana me yasa Allah ya zaɓe su, da wani irin yanayi ya zaɓe su? Yake zuriyatan ba'daha min ba'd. Dama zuriya ce, sashen su daga sashe ne, kamar suna gadon aƙidojin sashe. Wato kenan kyakkyawan ɗabi'u, kyakkyawan kamaloli, kyakkyawan aƙidoji, haka suke tafiya a cikin su. Ya Allah, me yasa ka zaɓe su? Wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne masani, ya san yanayin kowa, ya san halin kowa, ya san wanda ya fi cancanta ya zaɓe shi dan da bai cancanta sa. Akai asasin ilimi ne Allah ya zaɓe shi, ba ka asasin wa'atafa da sauransu ba. Misali ire-iren wannan, misali Isa da Annabi Yusuf alaihi salam. Yakubu yana da 'ya'ya da yawa, kusan 'ya'ya 12 kuma da kawo ruwaya, ko kuma 'ya'ya suna da yawa ne da sauransu.
Ba iya Annabi Yusuf
Kuma sun yi musu akan cewa me yasa shi za a zaɓe shi. Lokacin da Yusuf ya yi mulkin da ya mulkin da sauransu, alakan Yusuf da Yakub sai suna mamakin ta. A hali ba alaƙa jini bace ba, alaƙa ce ta haƙiƙa.
Na'am, alaƙa ce ta ruhi da kusancin
Cewa Yusuf akwai abin da yake ɗauke ki na wani sirri wanda ku ba ku da shi.
Gaskiya ne.
Lokacin da yake gaya ma Yusuf fassarar mafarkin shi, me ya ce mishi? Wa kadhalika yashtabika rabbuk, yashtabi, ishtiba. Haka ma Ubangiji ka zai zaɓe ka ne, ba don kada ayyawan ɗana ba ne ba. Wa illa Binyamin ma ɗana ne, Yahuza ma ɗana ne, sauran duka su ƴaƴana ne. Lalla wannan ishtiba ilahi ne.
Gaskiya ne. To gafarta malam, muna godiya.
Rabbuka insha Allah.
Ana mana isharar lokaci ya cimma.
Kila zama na gaba sai mu dora akan wannan insha Allah.
Allah saka da alkhairi. To masu kallon masu girma, abin da ya sauka kenan a shirin namu na yau. Sai mun sake haɗuwa da ku a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.